Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Shirin Haji Kiran Allah zai kawo muku tattaunawa ne da masu ruwa da tsaki kan yadda aikin haji yake gudana a Najeriya. Muna da kuma bayanai da amsoshin wasu daga cikin matsalolin aikin haji daga bakin manyan malamanmu. Jama'a, a dakace mu.
A yayin da shirye-shiryen hajjin 2024 ke ci gaba da kankama, hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, tare da sauran hukumomin alhazai na jihohi da na birnin tarayya Abuja da sojoji, wato Armed Forces Pilgrims Affairs, suna ƙara jawo hankalin maniyatan hajjin bana da su hanzarta su biya kuɗin da NAHCON ta fara ƙayyadewa da naira miliyan 4,500 kafin ƙarshen watan nan na Disamba. Haka kuma maniyata za su iya biyan kuɗin ta hanyar adashin gata, wato Hajj Savings Scheme, a rassan bankunan Jaiz Bank da ke faɗin ƙasar nan. Yin hakan zai taimaka wa hukumomin sanin yawan maniyatan bana, kuma ta haka ne NAHCON za ta himmatu wajen yi musu tsare-tsare domin nasarar cimma wa'adin da ƙasar Saudiya ta gindaya da rufe bayar da biza ga alhazai kwanaki 50 kafin Arafat. Mu tuna fa, yin shirye-shirye kan lokaci wani mataki ne na samun nasarorin aikin haji. Allah ya ba da ikon biya da kuma sa muna cikin waɗanda za a sauke faralin da su. Mu a NAHCON, ƙudurinmu shine ku samu haji mabrur cikin sauƙi da walwala.
Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zaure na masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a wannan tasha mai albarka. Kamar kullum, sunana Suwaiba Ahmad. To, a yau a zauren namu muna tare ne da shugaban sashen kula da wato harkokin aikin haji ta hanyar yanar gizo, wanda aka fi sani da e-track kenan, Injiniya Muhammad Gwani Sanda. Injiniya, barka da zuwa zauren.
Yawa, barkan da.
To injiniya, bari mu fara, shin wai menene ma e-track ɗin nan ne?
Abin da ake nufi da e-track, wato shi hukuman alhazai na Saudiya, wato wanda ana kira Ministry of Hajj a Saudi Arabia, sun kirkiro da wani hanya ne wanda ta shi ta kwamfuta ne za a gudanar da ayyukan hajjin gaba ɗaya. To shi ne suka kira shi e-track. So komi da komi, tsare-tsaren hajji, abin da ya kama da abin nan da shiga jirgi da gida na Makka da na Madina da na Mashair da komi da komi da abin da ya shafi hajji har biza, to za a yi shi ne ta kwamfuta. To shi yasa suka kira shi e-track. So duk wanda zai je hajji sai ya wuce turo wannan abin nan.
To amma a da yaya tsarin yake?
Eh, da ana yin shi na gargajiya, analog ne da, ba da kwamfuta ake ba, komi da hannu ake yi. Sai mutum ya tashi daga nan ya je Saudi, a je a yi magana, a sa abin nan agreement din ma da takarda da sauransu. To amma in ga yanzu komi ta kwamfuta ne ake yi. Amma kuma babban matsalan wannan tsarin na e-track din, idan sun ba da deadline, to dole ne mutum ya bi deadline, saboda za a rufe ne. Kamar mutum yana da MTN line ne, sai a ɗauke network, to kin ga shikenan, ba aiki, ba shiga kenan. To shi yasa yanzu deadline din da Hukumar alhazai na wanda NAHCON ta bayar zuwa ƙarshen shekarar nan na biyan kuɗaɗen nan.
Wato na biyan kuɗaɗen da
To ina ba da shawara duk wanda yake so ya tafi haji ya yi ƙoƙari ya biya kafin wannan lokacin, saboda tunda wannan tsarin kwamfuta ne ba irin na hannu ba ne. Daga sun katse hanyar shikenan, mu da kanmu ma ba za mu iya shiga ba, shikenan komi ya kare kenan.
Shikenan kuma wuta ta ɗauke ke.
Wanda ya samu biza ya samu, wanda bai samu ba kuma shikenan.
To yaya wannan tsari na e-track ya shafi harkar ba da visa kenan?
To yadda aka shirya wannan tsarin shine, idan mutum zai nemi bizan Saudi Arabia, to ba wai bizan ne kawai za a bashi ba, a'a, suna da tsare-tsare. Menene tsare-tsaren? Dole ne mutum ya tabbatar musu yana da gida a Makka, ya tabbatar cewa yana da gida a Madina, kuma ya tabbatar cewa yana da matsuguni a Muna da Arafat da Muzdalifa, da kuma ya tabbatar musu cewa yana da tsare-tsaren da zai bi mota daga airport zuwa Makka ko Madina ko dai duka dai wannan tafiye-tafiye cikin nan duka, sai mutum ya gama biyan kuɗin wayannan kuɗaɗen duka tukunna ma za a yi maganan biza.
Haka.
To shi yasa ne tsarin ba wai kamar na da ba ne kawai wanda za a ɗauka maka visa a bayar, a'a, komi zai zama a tsare. Ranan da za ka je ka sauka an sani cewa rana kaza za ka sauka. In ka saukan za ka sauka a Jidda, in ka sauka a Jidda za ka shiga mota ka je Madina, in ka je Madina ga gidan da za ka shiga, kuma ga kamfanin da za su ciyar da kai a abin nan a can Makka da Madina duka.
Makka da Madina.
To sai mutum ya gama wannan tsare-tsaren duka, an tabbatar da wayannan tukunan, to sai a yi maganan biza.
Har ma da mashair.
To shine za a ba shi biza.
To na ji kayi batun Makka da Madina. To ina e-track zai fito a batun mashair kenan, alal misali batun zirga-zirgar alhaji?
Eh, shi ma akwai abin da ake kira abin nan transportation route. Akwai abin da ake kiran shi route a cikin e-track ɗin. Za ka zabi tun kafin alhajin ya je, mutum zai zabi hanyar da alhajin zai bi. Hanyoyin shine akwai wajen guda huɗu wanda alhazanmu suke bi. Na farko akwai wanda Alhaji zai sauka a Jidda. Daga in ya sauka a Jidda ya je Makka, direct daga Jidda zuwa Makka. Daga Makka sai ya je Mashair, daga Mashair ya koma Makka, daga Makka kuma ya koma Madina. Daga nan bayan Mashair zai je Madina, daga Madina zai zo Jidda. Wannan hanya ɗaya ne.
Haka.
To akwai kuma hanyar da Alhaji zai sauka a Jidda. Idan ya sauka Jidda zai hau mota ya je Madina, daga Madina ya zo Makka, daga Makka ya je Mashair, daga Mashair ya koma Makka, daga Makka ya koma Jidda. Wannan shi ma wani hanya ne. To haka dai hanyoyin duka an tsara shi a cikin e-track ɗin. Tun kafin a ba da visa dole ne za a tabbatar Alhaji wanne hanyar ne zai bi, to da shi za a yi amfani a ba da visa.
Injiniya, za a iya cewa wannan tsari ya kawo ci gaba ne ko kuwa dai an kawo wahala ne?
A ci gaba sosai, saboda zai kawo, ya kawo a sauƙi. Yanzu duk abin da ake yi na harkan hajji, kawai mutum ya shiga kwamfuta zai ga komi da komi. To kin ga wannan ai sauƙi ne, ba kamar da ba sai mutum ya ɗau waya ya kira, na Makkan ya yake, na Madina ɗin ya yake, na Mashayar ya yake. Amma yanzu duka a wuri ɗaya ne, a kwamfuta kawai mutum zai yi.
Kamar in muka ɗauki Alhaji, ta ya wannan tsarin zai shafi Alhaji?
Eh, yanda zai shafi Alhaji shine ya san cewa kuɗin nan da yake biya ma hukumar alhazai ta jiha ko ta kasa, a wannan kuɗaɗen da shi za a yi amfani da an ba shi visa, to duk an ciccire wayannan kuɗaɗen da nake magana nan.
Haka.
Da mutum ya ga ya samu biza, duk alhajin da ya ga ya samu biza, to ko da bai je ba, wannan kuɗaɗen duk an riga an janye. Kawai kuɗin da dai ba a janye ba shine na jirgi shine kawai. Amma na gidan da zai kwana a Makka shi ma an ɗauke, na Madina an ɗauke, kuɗin abinci an ɗauke, kuɗin mashair mu na Muzdalifa, Arafa, duka duka sai an wannan, saboda a kwamfuta ne ake yi. Ana sa ana ɗauka, ana sa ana ɗauka, ana sa an gama ɗauka tukunan za a ce ok, to ga visa, sai a je a ba da visa. To saboda haka Alhaji ya san cewa ko da bai tafi ba, wannan kuɗaɗen sun tafi kenan. Babu zancen dawo da su. Kwamfuta ya riga ya janye kuɗi. Ya cinye kuɗi.
Haka. To amma injiniya, ta yaya duk wannan harkar e-track ɗin zai taimaka wa aikin hajjin a wannan shekarar?
Yadda zai taimaka shine, a komi idan aka ce a kwamfuta ne za a yi, kaga za a samu sauƙi. Alal misali, yanzu idan ana so a yi searching, me searching? Yawa, ana so a duba yawa wani Alhaji, kamar wani Alhaji ya bata a can alal misali. To da ana ɗaukan passport number nashi ana sa a cikin kwamfuta, to a nan zai fito da bayanai akan Alhaji din. Za a ce ok, ko da baya jin komi, amma dai an samu passport number nashi aka sa a cikin wannan kwamfutan, zai fitar da bayanai da hoton shi da local government din da yake da address na grantor nashi da waye waye da komi da komi zai kwamfuta din zai fitar. To kuma idan an zo wajen shiga jirgi ma, saboda sunayen already an riga an sa shi, so ba wani wahala, dama sunan yana nan. Ko da an je can ma, idan sun sauka a airport, to wanda za su karɓe su already sunayen yana nan ta kwamfuta. So abubuwan duka da zai saukin al'amari.
To kenan dai idan na fahimce ka injiniya, wannan harkar ta e-track ta shafi gabaki ɗaya abubuwan tsare-tsaren aikin hajji kenan a dunkule ko?
Eh, komi da komi ya haɗu a wuri ɗaya. Gaba-gaba ma yadda suke tsarin yanzu, za a kawo wasu kamfanoni daga Saudi Arabia. So wayannan kamfanonin su za su je su gama komi da komi, da na Makka da gidan Makka da na Madina da mashair da waye waye, sai su za su sa kamar abin da ake kira package a e-track din. To sai mutum ya je ya ɗauki wannan package din. So idan ya Yawa, kuɗi ne.
Batun kuɗi ne nan?
Yawa, nawa za a biya. So za su fito da nasu package din. To sai kuma sai mutum, hukumar alhazai sai a je a ɗauki wannan package din. Maimakon da na Makka za a yi shi daban, na Madina za a yi shi daban, na abinci daban, na mashayar daban. Na so su wayannan kamfanonin na Saudin za su gama komi da komi, kawai za su ajiye a cikin e-track ɗin. To sai daga an clicking shi kenan.
To kwanakin baya kun je ƙasar Saudiya inda aka nunnuna muku yadda wannan tsari yake. Shin kamar daga cikin abin da aka nunnuna muku, me kake son 'yan Najeriya su sani, ko kuma wane kira ko kuma me zaka faɗa musu game da wannan e-track ɗin?
Eh, abin da ina so, musamman ma'aikatan hukumar alhazai ta jiya da ta kasa, yanzu ya zama dole kowa ya koyi yadda zai sarrafa kwamfuta, saboda yanzu aikin hajji nan gaba-gaba wanda bai iya harkan kwamfuta ba, ba zai yiwu ba ne, kwata-kwata ma ba zai yiwu ba. To a cikin tsare-tsaren su ma can gaba-gaba kuma nan da shekara 5, 10 haka, shi alhajin da zai tafi ma, shi ma dole shi ne ya kwamfuta, akalla dai a wayan shi ya ga ya san yadda zai ya daddana wasu abubuwa ya samu shiga wurare da sauransu.
To alhamdulillahi, Allah ya sa mu dace. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Injiniya Muhammad Goni Sanda, wanda shine shugaban sashen kula da tsare-tsare ta hanyar kwamfuta, wato e-track kenan. Injiniya, mun gode da zuwa.
To masha Allah, shukran.
Don haka a madadin injiniya da kuma dukkan sauran abokanan aiki na, so ba Ahmad ke cewa a tare mu a makon gobe idan Allah kai mu domin jin wata sabuwar tattaunawar. Ma'assalam.
A yayin da shirye-shiryen hajjin 2024 ke ci gaba da kankama, hukumar alhazai ta ƙasa wato National Hajj Commission of Nigeria NAHCON tare da sauran hukumomin alhazai na jihohi da na birnin tarayya Abuja da sojoji wato Armed Forces Pilgrims Affairs suna ƙara jawo hankalin maniyatan hajjin bana da su hanzarta su biya kuɗin da NAHCON ta fara ƙayyadewa na naira miliyan 4,500,000 kafin ƙarshen watan nan na Disamba. Haka kuma maniyata za su iya biyan kuɗin ta hanyar adashin gata wato Hajj Savings Scheme a rassan bankunan Jaiz Bank da ke faɗin ƙasar nan. Yin hakan zai taimaka wa hukumomin sanin yawan maniyatan bana, kuma ta haka ne NAHCON za ta himmatu wajen yi musu tsare-tsare domin nasarar cimma wa'adin da ƙasar Saudiya ta gindaya da rufe bayar da biza ga alhazai kwanaki 50 kafin Arafat. Mu tuna fa, yin shirye-shirye kan lokaci wani mataki ne na samun nasarorin aikin haji. Allah ya bada ikon biya ya kuma sa muna cikin waɗanda za a sauke faralin da su. Mu a NAHCON ƙudurinmu shine ku samu haji mabrur cikin sauƙi da walwala.
لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك.
Ba zai yi ba sai da abubuwa guda biyu: ilimi, sai kuma an yi don Allah. Ni kuma zai nuna maka tun daga gida har zuwa nan me ya kamata ka yi. Malamai sun kasa ayyukan haji zuwa kashi biyar. Akwai abin da yake wajibi a yi shi, shine zaki ji an ce in ba a yi ba sai an yi yanka. Akwai abin da yake rukuni, wanda in ba a yi shi ba babu hajin gaba ɗaya. Akwai abin da yake sunna ne, in ka yi shi zaka ƙara samun lada. Sannan akwai kuma laifuffuka guda tara, wanda idan alhaji ya aikata ɗaya daga cikin laifuffukan nan, wani ma daga ciki yana rusa hajin gaba ke ɗaya. Sannan akwai kuma halaye da ɗabi'u da ake koyawa alhaji, domin haji guri ne na haƙuri. To kin ga wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai fito haji ya fito tun daga gida, sahabbai suke kallon yaya yake yi, mataki mataki mataki, har zuwa miƙati, har zuwa cikin garin Makka, har zuwa mashair. Duka waɗannan alamomi guda 10 sai da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da su. Me ake yi a Ka'aba, me ake yi a Al-Hajar al-Aswad, me ake yi a Hadim, me ake yi a Safa da Marwa, me ake yin an je Muna, me ake yi a Arfa, me ake a Muzdalifa, me ake yi a wajen jifa, sannan ya ake yanka da aski da makamantansu. So da haka ilimi shine ginshikin cin nasarar aikin haji. To alhamdulillah, malamai sun yi tun daga gida suke ta faɗakar da mutane, an shirya bitoci na wayar da kan alhazai akan menene ma haji, me makasudin yin haji, kuma in mutum za shi haji ya kamata ya shirya tun daga gida iyalansa har ya zuwa kan hanya, har ya zo har ya dawo. To alhazai dai kamar yadda muka ci gaba da gaya musu, idan ka yi aikin alheri ka biyar da alheri a bayansa. Kada mutum yanzu ya zo ya yi aikin haji ya ji an ce ya dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ko an kankara zunubinsa, ba ana nufin an baka lasisi ka je ka ci gaba da abin da kake bane. Kamata ya mutum ya koma gida a ga canji ma a rayuwarsa, cewa wannan alhajin da mai faɗa ne yanzu ya dawo mai haƙuri, da mai rowa ne yanzu ya dawo mai kyauta, da yana hana matarsa haƙƙinta yanzu ya gane ya dawo, ‘'ya'yansa da baya kula da su yanzu yana kula da su, maƙota su ce kai, amma mutumin nan tun da ya je maka ya dawo kamar an wani canza shi ya koma wani daban. To wannan shine tasirin haji. An ce idan kai aikin alheri kuma ka ɗora alheri a kansa, to alama ce na cewa na baya ya karɓu. Amma idan ka koma yadda kake, kana cin zali, kana ƙarya, kana saba alƙawari, kana cutar matarka, kana cutar ƴaƴanka, kana cutar maƙotanka, babu wani halinka da aka ga ya canza bayan ka dawo daga haji, to alama ce ta cewa hajinka bai karɓu ba. Amma in haji ya karɓu, to za a ga tasirin aikin hajin a rayuwarka. Za a ga cewa kai, amma wannan mutum Allah ya sa ya sake koma haji, wallahi da ba haka yake ba, bayan zuwansa haji mun ga canje-canje a rayuwarsa da ɗabi'o'insa da halayensa da mu'amalarsa da zamantakewarsa.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya
Alhamdulillah jama'a, duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.